Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran Kano tare da ni Abdulrashid Hussein. Farko muhimman kanin su. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta ce ba za ta ƙara bawa mambobinta albashi ba har sai sun mallaki katin zaɓe. Hukumar da ke yaƙi da safarar ɗan adam ta ƙasa NAPTIP ta bankaɗo wani gida da ake zargin ana cin zarafin yara a nan Kano. An gudanar da jana'izar wani matashi da ake zargin wani matuƙin baburin a daidaita sahu ya hallaka shi ta hanyar caka masa almakashi a unguwar Fanshekara da ke nan Kano. Tukanin labaran aka saurara na yau 12 ga watan Zulƙada shekarar 1443 bayan hijira, 17 kenan ga watan Yuni shekarar 2022 miladiya. Yanzu kuma ga cikakkunsu. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta ce ba za ta ƙara bawa mambobinta albashi ba har sai sun mallaki katin zaɓe. Umarnin ƙin biyan albashin na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar ta IPMAN shiyar Kano Alhaji Bashir Dan Malam ya fitar a yau Juma'a. Wannan ya biyo bayan umarnin shugaban ƙungiyar na ƙasa Mr. Chinedu Okoronkwo da yake umartar mambobinsu da su gaggauta karɓar katin zaɓe kafin cikar wa'adin daina bayar da shi. Ya ce sun yanke shawarar ɗaukar wannan mataki a ganawarsu da shugaban ƙungiyar Mr. Okoronkwo. Ya kuma shawarci mambobin nasu da su yi amfani da wannan dama domin yin rijistar katin kafin cikar wa'adin da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sanya. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Kano ta ƙalubalanci gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje kan karɓo bashin naira biliyan 10 don sayan na'urar ɗaukar hoto ta CCTV. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a safiyar yau mai ɗauke da sa hannun shugabanta Comrade Kabiru Ado Minjibir, ta ce siyan na'urar da nufin samar da tsaro a daidai lokacin da tsaffin ma'aikata ke neman a biya su haƙoƙinsu tamkar sanya kuɗin ne a inda bai dace ba. Ya ce maimakon hakan kamata ya gwamnati ta yi dukkan mai yiwuwa wajen biyan haƙoƙin ma'aikata da ke bin gwamnati.
Abin da muke gani kenan cewa ya kamata a ce an ciwo bashi an biya su kansu waɗannan ma'aikata wanda suka bar aiki, wanda kuɗinsu kullum karuwa yake yi, kuma ma'aikata wanda suke aiki a yanzu su ba ma su san kuma menene yanayin da za su shiga ba a nan gaba idan sun bar aiki. Kamar yadda muka sanar, mun rubuta takarda da mai girma gwamna da kuma majalisar zartarwa ta jihar Kano, muna roƙon cewa a sake karɓo wani bashin idan ba za a iya warware wannan matsala ba, domin su ma waɗannan ma'aikata wanda suka bar aiki a samu a rage musu wani abu daga cikin wannan ɗumbin kuɗi kusan biliyan 27 da suke bin bashi, wanda yake ya samo asali ne tun daga gwamnatocin baya, a tun daga ta hijira ta 2007. Dama akwai tattaunawa ta musamman tsakaninmu da gwamnati akan hanyoyin da za a warware wannan matsala, kuma muna za mu ci gaba da tattaunawa da gwamnati akan wannan. Sannan kuma idan har hakan bata samu ba, to mukan zauna a majalisar zartarwa ta ƙungiyar kwadago da kuma ƙungiyar 'yan fansho da abin ya shafa kai tsaye, sannan sai mu fitar da hukunci.
Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano kenan Comrade Kabiru Ado Minjibir. To ita ma jam'iyyar NNPP ta kalubalanci matakin gwamna Abdullahi Umar Ganduje na karɓo rancen naira biliyan 10 don saka na'urar ɗaukar hoto ta CCTV a nan Kano. Cikin wata sanarwa da shugaban jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano Umar Haruna Ado ko kuma Doguwa ya fitar a safiyar yau, ya ce jam'iyyar NNPP ba za ta zuba ido tana kallon wannan gwamnati tana tarawa jihar Kano basussuka ba, ba tare da ganin ayyuka a fili ba. Ya ce yayin da jihar Kano ke fama da matsalar ƙarancin ruwa, amma gwamnati ta zaɓi ciyo bashi don yin aikin da bai kai ruwa muhimmanci ba. Ya ƙara da cewa sakamakon gazawar gwamnati wajen biyan kuɗin jarabawa ga ɗaliban sakandare, ɗalibai da dama aka tilastawa barin makaranta a lokacin da wasu ɗaliban ke gab da kammala makarantu. Umar Doguwa ya ce jam'iyyar NNPP na kira ga Majalisar Dokokin Jihar Kano da ta daina barin irin wannan bukatu suna wucewa. Hukumar da ke yaƙi da safarar ɗan adam ta ƙasa NAPTIP reshen jihar Kano ta kai samami inda ta bankaɗo wani gida da ake zargin ana cin zarafin yara a cikinsa. Kakakin hukumar a nan Kano Aliyu Abba Kalli yayin zantawarsa da Premier Radio ya bayyana cewa an buɗe gidan ne da niyyar gyaran jiki na maza da mata, sai dai ya ce ana amfani da yara mata wajen wasu ayyukan na daban.
Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa wakiliyanmu Hafsat Aliyu Buhari.
Jami'anmu mun kai samame wani gida nan a cikin garin Kano inda muke zargin ana cin zarafin yara. Gidan an buɗe shi ne da zummar za a riƙa gyaran jiki na maza da mata, yanke kumba, gyaran fuska, shafa foda da sauran abubuwa da wanda suka shahi nau'in kayan gyaran jiki. To amma bincike abin da ya nuna, wannan aiki ba shi ake ba. Bincike na farko wanda muka yi daga wurin yarinya wanda muka gabatar ta nuna mamu cewa wannan aiki kwata-kwata ba shi ake yi ba. Maza ne da mata suke zuwa gidan, suna zuwa su wa'annan yara suna mammatsa masa jiki da sunan massage. Kuma a lokacin da ake wannan abubuwa na massage, da su wanda ake ma massage ɗin da su yaran wanda ke matsa masa jiki ba sa zama da kayayyakin su, wato suna zama kamar tsirara kenan. Akan wannan gaba muke a wannan bincike. Mun kama wadda ke da gidan kuma mun ceto yarinya guda ɗaya. Duka da yarinyar da muka ceto da ita wannan wadda muke zargi da wannan laifi suna hannu, kuma bincike yana ci gaba da gudana insha Allah.
Abba Kalli ya kuma bayyana cewa za su ci gaba da bankaɗo irin waɗannan gidaje tare da ɗaukar matakan da suka dace wajen daƙile irin wannan ayyuka. To shi kuwa kamfanin rarraba hasken wutar lantarki reshen Kano da Jigawa da Katsina, wato KEDCO, ya bayyana jonar wuta ta lantarki da ba bisa ƙa'ida ba da lalata kayayyakin su da al'umma ke yi a matsayin ɗaya daga cikin abin da ke kawo wa kamfanin tsaiko wajen rarraba hasken wutar lantarki. Shugaban sashen yada labarai da hulɗa da jama'a na kamfanin, Ibrahim Sani Shawai, ne ya bayyana wa Premier Radio hakan, inda ya ce ya zama wajibi al'umma su haɗa hannu da jami'an tsaro wajen kai rahoton duk wani da suka gaya aikata hakan.
Yana da kyau al'umma su gane cewa satar hasken wutar lantarki ba bisa ƙa'ida ba da kuma yi wa mitocinmu ɗan waken zagaye da yadda wasu suke lalata kayayyakin da muke amfani da su wajen rarraba hasken wutar lantarki, waɗannan abubuwa ne da suke kawo mana cikas wajen gudanar da ayyukanmu na rarraba wadatacciya kuma ingantacciyar hasken wutar lantarki. A don haka ya zama wajibi ga al'umma da su taimaka wajen haɗa hannu da hannaye da jami'anmu da kuma jami'an tsaro wajen kawo rahoton duk wani ɓata gari da yake gudanar da waɗannan ayyuka da na lissafa a baya, domin tabbatar da cewa muna gudanar da aikinmu kuma kwastomomin suna jin daɗin irin ayyukan da muke gudanarwa.
Sani Shawai ya kuma buƙaci al'umma, musamman ma abokan hulɗarsu, da su ci gaba da basu haɗin kai wajen tafiyar da ayyukansu yadda ya kamata. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta ce ana ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU game da yajin aikin da ƙungiyar ke yi a halin yanzu. Shugaban kwamitin ilimi na majalisar, Aminu Suleiman Goro, a wata tattaunawa ta musamman da Premier Radio, ya ce a yanzu an samu fahimtar juna tsakanin duka ɓangarorin, kuma ana sa ran mako mai zuwa su janye yajin aikin.
Litinin nan ma an haɗa taro, Litinin da Talata za a yi kwana 2 a jere ana tattaunawa da mu da gwamnati da kuma su ɓangaren su. Mun yi ƙoƙarin da za mu yi wajen shawo kan gwamnati, ta ba su ofa, wato ta yi musu tai na wani ɓangare da abin da su ASUU suka nema, wanda kuma duniya sun suna cewa ASUU sun gaya musu wani abin da gwamnati ta ba su bai ishe su ba, ba kuma za su karɓa ba, ba za su janye yajin aiki ba. Ana tattauna a bayan fage, wanda yanzu za a shiga tattauna wanda muke sa rai ta ƙarshe da yarda Allah a ranar Litinin. Gobe ma duka wakilan ɓangarorin guda uku, da na majalisa da na suna ASUU da kuma gwamnati, wakilansu na sakatare kenan, za su zauna su tantance ka'idoji da kuma hanyoyin da za a bi domin samun matsala. Muna sa rai in Allah da cewa sati mai zuwa za a sami cin matsaya tsakanin gwamnati da kuma su 'yan ASUU domin ganin cewa an koma. Muna godiya ƙwarai ga shugaban kasa domin abin da ya bayar tagomashin, muna sa rai zai iya sa ASUU su janye, inda kuma dai ba wani kadaru na Allah ba, abu ne da ba za mu bayyana ba, amma dai shugaban kasa ya yi abin da ma ya isa dai a ce an duba, duk da bai kai abin da su suke buƙata ba, amma dai ya ba da abin da muna sa rai wataƙila su za su duba shi a ga cewa an janye yajin aiki.
Zuwa yanzu dai ƙungiyar ta ASUU ta ɗauki tsawon kusan wata 5 tana yajin aiki, wanda hakan ya tsaida harkokin karatun ɗaliban jami'o'in ƙasar nan cak. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge, Suleiman Goro, ya jagoranci ba da tallafin biyawa ɗaliban ƙaramar hukumar su 500 kuɗin jarabawar kammala sakandare ta NECO. Wannan dai ya biyo bayan faɗuwa da ɗalibai masu yawa suka yi a jarabawar ta qualifying a bana. Ga ci gaban labarin tare da wakiliyarmu Khadija Ahmad Ismail.
Tuni dai kwamitin da aka tanadar domin tantance ɗaliban ya kammala aiki tare da gabatar da rahotonsa. Da yake jawabi yayin miƙa wa iyayen ɗaliban rasitin biyan kuɗi, Aminu Suleiman Goro ya ce an yi haka ne da nufin tallafawa iyayen ɗaliban la'akari da halin matsi da suke ciki.
To, maza da mata dai kamar mutum 500 ne, wanda yara 500 ne wanda Allah Ubangiji ya kaddara suka amfana da wannan. Kuma ba zan ce tallafi ba ne, domin gabaki ɗaya muka biya musu kuɗin qualifying ɗin kamar yadda ka'idar gwamnati ta tanada, shine 23,500.
Wasu iyayen yaran da wakiliyar Hafsa Nasir Umar ta zanta da su sun ce ba abin da za su ce sai godiya, domin an share musu hawayensu.
Tura Aliyu Fage, sai dai ne godiya ga Allah da godiya da cewa Aminu Suleiman Goro dan ya taimaka min kwal gaske. Ni makce lokacin gama ne Fage, amma ne ritaya. Kuma gashi Alhaji Aminu Suleiman Goro ya taimaka min, ya fi da ni kunya, kuma ina mai godiya, kuma ina mai fatan alheri.
Sunana Muhammad Awwalu Bala Muhammad. To, alhamdulillah, mun gode wa Allah, kuma muna godiya ga wannan bawan Allah Aminu Suleiman Goro. Hakika zuciyar iyaye ta yi rauni, kuma kafafun iyaye sun yi rauni dangane da kafin a ambaci wannan rana. Wannan rana a duk wannan 'ya'yan suka samu kansa a cikin wannan yanayi, hakika ƙarfin gwiwarsa ya karu, zuciyarsa kuma ta dake, domin ya tsamo sa daga cikin yanayin da 'ya'yansa ba san makomarsa ba. 20,000 da wani abu a wannan zamanin yadda ake iyaye suke fama, to abin a yaba wannan bawan Allah ne. Muna fatan Allah ya yanda Allah ya sa ya tsamar da mutane cikin wannan, Allah ka biya masa bukatun sa.
Ba wannan ne karo na farko ba da ɗan majalisar yake biya wa ɗaliban yankin kuɗin makarantar ba, yayin da ya zama al'ada da samun yawan faɗuwar jarabawa ta kwalafayin kowace shekara. Lamarin da iyaye ke zargin gwamnati da kayar da 'ya'yan nasu, ita kuma gwamnati ke ɗora alhakin hakan akan rashin ƙwazon ɗaliban. Wakiliyar Hafsa Nasir Umar ta rawaito mana cewar an gudanar da wannan taro ne a gidan ɗan majalisar da ke Rijiyar Lemo a ƙaramar hukumar Fagge. Khadija Ismail Ahmad, Premier Radio.
Kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet a premierradio.ng ko ku bibiye mu a shafukan sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7 FM. Mu da dawowa, sunana Abdulrashid Hussein da nake gabatar da shirin a wannan lokaci. Kuna ma iya kallon mu kai tsayen zaka a shafinmu na Facebook. Al'ummar unguwar Gayawa, musamman ma mazauna titin Badaru a yankin karamar hukumar Ungwaggo, sun kira ga gwamnatin jihar Kano da ta sake waiwayar aikin titin unguwar tasu sakamakon faduwar damunar bana. Al'ummar unguwar sun bayyana hakan ne ga wakilin Premier Radio Ibrahim Aminu Rimin Kebe a yayin wata ziyara da ya kai unguwar, suna masu bayyana cewar yau shekaru 8 kenan suna fama da matsalar rashin hanyar wadda ta taso daga gadar Kwana Huɗu zuwa ƙarshen titin. A cewar mazauna yankin, tuni al'amarin kasuwancinsu ya tasama durƙushewa baki ɗaya, baya ga rashin abubuwan more rayuwa da suka haɗar da matsalar hasken wutar lantarki da dai makamantansu a sakamakon rashin titin. Rahotanni sun tabbatar da cewa mahukunta sun sha alkawarta musu yin titin a duk lokacin da suka zo yi musu ko kuma yaƙin neman zaɓe domin neman ƙuri'ar al'ummar unguwar ta Gayawa.
Sunana Salisu Soja. Ko matsaloli da dama wanda ko da mai ciki aka ɗauko kafin a kai ta asibiti tana aihuwa akan wannan titi, saboda ramukan sun yi yawa. Ya kamata gwamnati ta duba halin da muke ciki domin ta taimaka mana, ta yi mana wannan aiki, ta fitar da mu ƙangin da muke ciki a cikin wannan rayuwa. Muna da jama'a da dama a cikin ta. Sunana Salisu Soja, matsalolin unguwar Gayawa, titin Badaru, ƙarshen kwalta. Ya zamanto titin nan, magana ta gaskiya, akwai matsaloli da dama wanda ko da mai ciki aka ɗauko kafin a kai ta asibiti tana aihuwa akan wannan titi, saboda ramukan sun yi yawa. Ya kamata gwamnati ta duba halin da muke ciki domin ta taimaka mana, ta yi mana wannan aiki, ta fitar da mu ƙangin da muke ciki a cikin wannan rayuwa. Muna da jama'a da dama a cikin ta.
Titin na Badar dai an samar da shi ne tun zamanin mulkin tsohon shugaban karamar hukumar ta Ungwaggo, wato Alhaji Badaru Umar. To nan kuwa kwamandan rundunar bijilanti a yankin unguwar Gayawa ƙarshen titin Badaru a yankin karamar hukumar ta Ungwaggo, Alhaji Ali Dahiru Ismail, ya yi kira ga al'ummar unguwar da su shiga domin ganin sun yi aiki kafaɗa da kafaɗa da su don kawo ƙarshen matsalolin tsaro da yankin ke fuskanta. Wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Kebe yana da ci gaban wannan labari.
Malam Ali Dahir Ismail ya bayyana hakan ne a lokacin da yake gana da manema labarai a ofishinsa. Yana mai bayyana cewar ɓata garin matasa kan yi amfani da wannan lokacin na damuna wajen tsallaka gidajen mutane bayan ɓalle kantinan masana'ar yankin unguwar da ma dai sata ababen hawa. Ya kuma yi amfani da wannan damar wajen yin kira ga mazauna unguwar da su gaba da basu rahotannin sirri a koda yaushe, musamman ma idan sun ga wata baƙo fuska na shawagi a yankin nasu. Domin ko a cewar sa tuni suka tani jami'an karta kwana akan wannan batu.
Duba da yanayin gashi lokacin damuna, yunkurin samar da ma'aikatan mu kayan aiki, fitila mai haske da kuma takalmin ruwa da kuma rigar ruwa da duk wani abu da aka san cewa ma'aikaci idan ya sa ko ruwa ake ko mai aikin Allah da zai fito zai gudanar da aiki ba tare ya riga da ya gaza ko kuma ya ji cewa a'a shi ma gare ko ma ya je kwanta. Kaga dai ba biya aiki ba, amma dai taimaka da mutanen goya su wannan zai ƙara taimaka ma'aikata domin ci gaba da aikace-aikacen da suke a wannan yankuna namu.
A zantawa mu da wasu daga cikin mazauna unguwar sun tabbatar da cewar za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun taimaka rundunar 'yan bijilantin da abubuwan da suke da buƙata domin tabbatuwar tsaro a koda yaushe.
Sunana Shafi Ibrahim. Domin akwai tarurrukan da aka dan shayi a 'yan kwanakin baya akan mazauna unguwa cewar a kawo gudunmuwa mai taro mai sisi, abin da ya shafi harkar sayan cocila, rigar ruwa da wani abun dama kowa ya sani. Abin da ya shafi harkar tsaro dole sai an haɗa da 'yan unguwa a taimake su domin su kawo mana zaman lafiya a unguwar tamu.
Sunana AK Lawan. Bisa kasancewar dan matsaloli da ake fuskanta kuma suna iya bakin ƙoƙari, tunda wani abin dama dole sai dan unguwa ya ƙoƙari ya taimakawa unguwa. In mutum baya taimakawa, ya yi magana, ya ce sanar da hukuma cewa kaza yake faruwa kaza.
Al'ummar yankin sun kira gwamnatoci a kowane matakai da shigo domin taimaka 'yan bijilantin a sakamakon muhimmancin da suke da shi a cikin al'umma. Ibrahim Aminu Rimin Kebe, Premier Radio.
An gudanar da jana'izar wani matashi, wato Abdulrahman Usman, a safiyar yau bayan da ake zargin wani matukin baburin a daidaita sahu ya hallaka shi ta hanyar caka masa almakashi a unguwar Fanshekara da ke nan Kano. Al'umma dai sun shiga alhini a unguwar ta 'yan nama da ke Fanshekarar bayan zargin kisan da ya auku. Wasu mazauna yankin sun ce hatsaniya ce ta shiga tsakanin mai adaidaita sahun da wani matashi, inda kuma nan take ya zare almakashi tare da cakawa abokin rigimar tasa. Kaucewarsa ke da wuya sai almakashin ya samu Abdulrahman Usman. Aliyu Balarabe, abokin matashin da aka kashe ɗin ne, ya kuma shaidawa wakilinmu wato Bashir Fanshekara yadda lamarin ya kasance.
Mun to muna shirya muna sa dariya kamar wasa, kawai sai ya ɗan sahun ya haska mu. Suna haska mu sai yake cewa yake haska mu, sai ya ce ba ɗan sahu ne. Muna ƙarasa kusa su kawai sai ya zo mana jikin tayar gabansa, sai na matsa da shi kuma sai kafaɗarsa ta taɓa madubin mashin ɗin. Sai shi mai rasuwar.
Kafaɗarsa.
Eh, ta taɓa miran mashin ɗin saboda bai kula ba, ni na goce jikina, shi kuma yana bayana. Daga taɓa wannan miran mashin ɗin kawai sai mai mashin ɗin ya leƙo yana cewa kai ya aka yi, sai muka ce ya aka yi kwa. Daga nan sai zagi, sai ya ɗura mana ashar.
Wa ya fara zagin?
Shi mai mashin ya fara zagi.
Ya zagi wa?
Ya zagi mai rasuwar. Daga zaginsa sai ya rama shi mai rasuwar, da ya rama sai ya mayar masa. Mayar masa ɗin da ya kawai sai ya ɗaga hannu ya mari shi mai rasuwar kenan. Marasa ɗin nan da sai ya sa kansa cikin ɗan sau ko ya ɗauko almakashin. Ni kuma ina tare shi ina cewa haba me haka me haka. Juyawa da zan yi ya kawo suka da almakashin. Na faɗa ƙasa, ni na goce na faɗa ƙasa. Shi kuma ya riga ya danno ƙarfinsa a lokacin abin ya faru sai ya ji ne ƙarar almakashin a jikinsa.
Muhammad Shar Hafilu wani jami'in bijilanti ne a yankin Nafan Shekara ya ce tuni wanda ake zargi da kisan ya tsere.
Bisa zargin cewar dama already wannan hanya ya riga ya santa, ya bi zuwa Diga. Lokacin da ya koma Diga ya tsallaka can wajen da ake cewa Gida Dubu na zuwa ciki. To a wannan hanyar ne mutane suka yi masa tara-tara suka ritsa shi dai ya ga ba hali zuwa nan wanda ake cewa Nefar Gaida ne. Yan bijinar su ma suka kawo gudunmawarsu, ya ga ba hali yadda mashin din ya gudu.
Kan wannan wakiliyarmu Hafsat Nasir Umar ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa, sai dai ya ce suna ci gaba da tattara bayanai.
Alƙaluma sun nuna cewa akalla mutum 600 ne suka rasu, wasu kuma 2,310 suka samu raunuka a hatsarin mota a kan titin Kano zuwa Zaria zuwa Kaduna cikin watanni 6 na farkon wannan shekarar. Mataimakin kwamanda mai kula da shiya ta ɗaya a hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC, Dr. Godwin Omiko, shine ya sanar da hakan lokacin da ya kai ziyarar neman haɗin kai ga Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli a fadarsa da ke Zaria a Alhamis ɗin nan. Ya ce jami'in ya ce zuwa watan Yunin shekarar bara an samu mutuwar mutum 350, inda ya ce alƙalman na bana sun riɓanya na bara. Ya ce hakan baya rasa ko kuma ya ce hakan ne ya sa suka kai ziyara domin neman goyon bayan masarautar ta Zazzau kan hanyoyin rage yawan haɗuran. Kwamandan shiyar, wanda shine ke kula da shiyoyin Kano, Kaduna, Katsina da Jigawa, ya roƙi haɗin kan Sarkin Zazzau a jihohin domin shawo kan matsalar. Anan kuma Jami'ar Yusuf Maitama Sule ta kaddamar da wata cibiyar bincike domin gano cutar daji ta bakin mahaifa tsakanin mata a yankin arewacin ƙasar nan. A zanta wata da Premier Radio, jami'a mai kula da cibiyar kuma ƙwararriyar likitar mata ta jami'ar, Dr. Iman Usman Haruna, ta ce cibiyar za ta gudanar da gwaje-gwaje kan mata 1,500 daga jihohin Kano, Jigawa da kuma Katsina da dai sauransu.
Za mu yi bincike akan mata 1,500, wanda za a yi shi mata 500 a Kano, mata 500 a Jigawa, mata 500 a Katsina. Samples ɗinsu za a kawo mana nan, za mu yi analyzing ɗinsu. In an samo kan cewa kana da wannan HPV test ɗin, ka zama positive kenan, za mu baka shawarwari akan abin da za a yi. Banda HPV testing muna musu wato gwajin bakin mahaifa wanda muke kiran shi pap smear. Duk wanda aka yi wa HPV testing za a yi mata pap smear. A yanzu haka mun fara cimma burinmu don mun kusan 100 ma a ɗaukan sample ɗin, kuma wanda suke da matsaloli an fara gano su, kuma ana yi musu abin da ya dace.
Ta kuma ce cutar kansar bakin mahaifa na damun mata da yawa a wannan yanki ba tare da sun sani ba, kuma ana kamuwa da cutar ne ta hanyar mu'amalar aure.
Kuma shi wannan human papilloma virus ɗin dama shi is a necessary cause of yana causing cervical cancer, wato jejin bakin mahaifa. Shi wannan kamar infection ne da ake samun shi a wajen hanyar ma'amala haka. Samu wannan human papilloma virus in ya je kamar bakin mahaifaki, to gabaki ɗaya zai iya canja launin su wannan cells ɗin da suke nan wurin over time, ba fa wai it's immediate ba, kaman bayan wani lokaci haka zai iya canja musu launin su har su zo su kasance sun canja yanayi, sun zama wato kansa.
Dr. Iman ta ƙara da cewa wannan gwajin kyauta ne, kuma ana fatan zurfafa bincike domin samun waraka a tsakanin matan. To da haka ne muka zo ƙarshen labaran, amma kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin mahimman kaninsu. Kun ji cewa ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa Ipman ta ce ba za ta ƙara bawa mambobinta albashi ba har sai sun mallaki katin zaɓe. Hukumar da ke yaƙi da safarar ɗan adam ta ƙasa NAPTIP ta bankaɗo wani gida da ake zargin ana cin zarafin yara a nan Kano. An gudanar da jana'izar wani matashi da ake zargin wani matukin baburin a daidaita sahu ya hallaka shi ta hanyar caka masa almakashi a unguwar Fanshekara da ke nan Kano. A madadin Samira Adnan da ta sada ni da ku, sunana Abdulrashid Hussein, mu kasance lafiya.
A lokacin da duniya ta cika makil da labaran kanzon kurege da kuma jita-jita, muna mafarkin samun kafafen yada labarai da za su kawo mana sahihai kuma tatattun labarai. Ƙurun ƙus ga gidan rediyo na garna kuwa, Premier Radio kan mita 200.7 Kano.
Premier Radio Kano, nagari na kuwa.
Masu sauraro, barkanmu da dawa daga sashenmu na labarai da al'amuran da kullum, inda kuka saurari Abdulrashid Hussein a cikin labaranmu na Kano. Da ƙarfe 6 muna nan tafa da wasu cikakkun labaran ta cikin labaran ƙasa. Kar a manta, ƙarfe 4 da ƙarfe 5 akwai labarai a taƙaice. A daidai wannan lokaci nake sallama da mai sauraro, zan bar ku tare da abokiyar aiki na Khadija Ismail, wanda za ta kasance tare da ku.
A madadin sauran abokan aiki wanda muka kasance tare a safiyar yau, Hafsat Aliyu Buhari, Abdulrashid Hussein, Hafsat Nasir Umar, Afiya Haruna Ado da Injiniya Salihi, a madadin su duka da sauran ma'aikata wanda ba ku je muryoyinsu ba, Samira Adnan nake fatan za a yi hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum.